Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lale marhaba a cikin wannan shiri na Kundin Iyali, inda muke tattauna hanyoyi da za mu inganta zamantakewarmu tsakaninmu da iyalanmu. Gida ya zamanto a cikin jin daɗi, matsalolinmu su zo da sauƙi, mu iya warware su tsakaninmu, asirinmu ya zamanto a rufe, ba wanda ya san abin da yake faruwa. Allah ya mana albarka. Muna tattaunawa akan abin da ya shafi gida mai daɗi, albaitu sa'id, gida managarci, gida da ake jin daɗinsa, waɗanda suke cikin gidan suna cikin annashuwa da jin daɗi da ƙauna da soyayya. Wannan gida menene ginshiƙansa? Da me ake gina shi? A shirinmu da ya gabata mun kawo wasu muhimman abubuwa guda uku. Na farko muka ce addini. Tun daga farko, tun lokacin neman aure, mace ta duba namiji mai addini, waliyanta su duba mijinta mai addini ne, mai son Allah da manzansa ne, mai kiyaye sallah ne, mai kiyaye amanar da take kansa, mai bin umarnin Allah da manzansa ne, mai hannuwa daga abin da aka hane shi ne. Addini na farko kenan. Abu na biyu shine ilimi. Ya zamanto an gina rayuwar aure bisa ilimi. Ana sanin hukunce-hukuncen Allah akan dukkan wani abin da za a yi a cikin wannan gida mai albarka. Ana ƙoƙarin sanin me Allah yake so, me Allah yake so, me manzansa sallallahu alaihi wasallam yake so. A yi ƙoƙarin kwatantawa, a tsaya a kai. Akan hannu daga dukkan abin da ba sa so, abin da Allah baya so, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son sa, ba za ka gan shi ba a wannan gida. Ba shakka wannan gida da aka gina akan ilimi, ake tambaya, ake sanin menene ainihin shari'a ke so, to ba shakka wannan gida ya tsira. Sannan kuma ana ginawa akan ilimi ma na rayuwa, na ci gaba, na ainihin sanin zamantakewa, na sana'a, ilimi na zamani, shi ma ana gina rayuwar nan akan wannan al'amari. To wannan gida shi ma ya samu rabauta. Sai abu na uku da muka faɗa a shirinmu da ya gabata shine a bayyana soyayya. Wannan gidan ana bayyana soyayya da ƙauna a aikace, a harshe, a ainihin mu'amala. Za ka ga so da ƙauna da tausayi da sauƙaƙa al'amari tsakanin ainihin ɗaiɗaikun wannan gida, ɗaiɗaikun wannan iyali. Tun daga mai gidan ya nuna so, ya nuna ƙauna, ya nuna jin ƙai da tausayawa da sauƙin al'amari. Ita ma haka matar, haka ma 'ya'yan, akwai soyayya, akwai jin daɗi, akwai dariya da ainihin farin ciki a wannan gida. Sai abu na huɗu, 'yan uwa masu albarka, wannan gida mai daɗi shine kowa ya san haƙƙin da yake kansa. Mai gidan, mijin, ya san menene wajibinsa akan iyalansa duka, ya san me ya kamata ya tsaya a kai ya ga cewa ya sauke shi, wajibinsa ne. Tun daga inda za su zauna, suturarsu, abincinsu, abin da zai zamanto na iliminsu, imaninsu, ibadarsu, imaninsu kenan, son su da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lafiyarsu, dukkan abin da yake wajibinsa ya tsaya ya ainihin samar da shi daidai gwargwadon iyawarsa, daidai gwargwadon iyawarsa, ya sauke wajibinsa, sannan kuma ya kyautata a cikin wa'annan, a cikin abin da ya shafi gidan ya kyautata daidai halin da yake da shi. A sutura ya kyautata, a abinci ya kyautata daidai samunsa, daidai yalwar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ya kyautata. Banda wajibi ya kyautata. A cikin ilimin ma na neman ilimi, ilmantar da matarsa, ilmantar da 'ya'yansa, ya kyautata. A cikin jin daɗinsu da annashawarsu ya samar da dukkan abin da zai inganta gidansa daidai halinsa. Ina maimaita wannan saboda ma'aurata, kada ka ɗaura wa kanka abin da Allah bai ɗora maka ba, ko kuma abin da baka da shi. Abin da baka da shi, kada ki ɗora wa mijinki abin da baya da shi. Don haka dai Ya san abin da yake a kansa na wajibi, ya sauke shi, ya samar da shi. Ya san kyautatawa, ita ma ya kyautata. Allah yana son mai kyautatawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mai kyautatawa. Haka ma ita ma wannan matar a cikin gidanta ta san abin da ke wajibinta na kula da mijinta, na kula da 'ya'yanta, na kula da gidanta, tsaftar gidan, lafiyar gidan, dukiyar da ke cikin gidan duk yana kanta. Ita ce mai kula da wannan al'amari, tarbiyyar 'ya'yanta, duk abin da yake na kula da mijinta, ya dawo ya samu kansa a cikin shiri, a cikin jin daɗi, ya same ta tana cikin fara'a, abincinsa a shirye, gidansa a tsare, 'ya'yansa cikin tarbiyya da tsafta, komai akan tsari. Kowa ya san haƙƙin da yake kansa. In aka samu wannan, to 'ya'ya ma za su sauke abin da yake kansu na wajibi, na biyayya ga ainihin waɗannan iyaye nasu da suke cikin son Allah da son manzansa, suke ƙaunar junansu, suke gina komai bisa ilimi. Sannan kuma gashi kowa ya sauke abin da yake wajibinsa. A ƙarƙashin wannan dai ana gode wa juna. Ya sauke wajibinsa, ya kawo abinci, ya so miki sutura wanda yake na wajibi misali, ya samar da gida, ya ƙara yalwatawa, to akwai buƙatar godiya daga wurinki. Akwai buƙatar ki yaba masa akan wannan ƙoƙari da yake yi. Idan da abin da za ki iya taimaka masa ma domin cimma wannan buri, ke ma wajibinki ne. Ki wannan domin samun gida managarci mai daɗi, gida abin son kowa, abin begen kowa, a ce gidansa ya zamanto a haka. Kai ma ka zama mai godiya. Ka kawo abincin, amma ta zauna ta sarrafa shi, ta inganta shi, ta kawo maka, kai godiya. Allah yana son masu godiya. Allah yana son masu godiya. Karka ce ai wajibinta ne ta dafa maka abinci ta kawo, wajibinta ne ta yi maka kaza. No, ba haka ba ne. In ta yi ɗin, kai godiya. Haka manzanka annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, mai godiya ne shi, mai yabawa ne. Haka ake so tsakanin ma'aurata. Ko da abin da ya yi daga cikin wajibansa ne, a ga godiya daga wurinki. Ko da abin da ta aikata daga cikin wajibanta ne, wajibi ne ta yi a cikin haƙƙi ne na zamantakewa na aure, akwai buƙatar kuma godiya. Idan akwai godiya, to za a ƙara, za a yaba. Mahaliccinmu ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi la in shakartum la azidannakum. Idan kuka yi godiya, to zan ƙara muku. A cikin taskarsa ta nan duniya da ta gobe kiyama akwai ƙari akan wanda yake godiya. To a tsakaninmu ma akwai wannan buƙatar na godiya da yabawa a tsakaninmu. Wannan shine ginshiki na huɗu wanda yake riƙe gida kam ya zamanto a cikin inganci da jin daɗi da soyayya da ƙauna. Sai abu na ainihin biyar wanda yake riƙe gida, tubali ne mai ƙarfi, ginshiki ne mai ƙarfin gaske, shine tattaunawa tsakanin iyali da fahimtar juna da sauraren juna. Abu uku: tattaunawa, ƙoƙarin fahimtar juna, sannan kuma mu saurari junanmu. Duk gidan da ya zamanto ba tattaunawa, to wannan gida ba shakka ya rasa ginshiƙin da yake riƙe shi daga rushewa, daga faɗuwa, daga lalacewa. Domin tattaunawa takan kusanto da juna, takan sa a fahimci juna, akan ba da dama wanda yake da damuwa a saurare shi, a ji abin da yake damunsa, a ji abin da yake ƙunshe da shi a cikin zuciyarsa. Ko da kuwa 'ya'ya ne, idan ba a saurare su ba, to za su iya ɗaukan matakai wanda zai iya kai su ga halaka. Idan mace ce ba a saurare ta ba, ba a zauna ba, mai gidan bai tsaya ba, shugaban bai tsaya ya saurara ba, to za a samu matsala. Domin daga nan wasu abubuwa za su shigo, shaiɗan ya samu ƙofa da zai rusa gida. Amma yayin da aka zauna aka tattauna, to an buɗe ƙofa na fahimtar juna, an buɗe ƙofa na sauraron juna. Ya zamanto a cikin wannan gida ba dole sai ya zamanto duk ƙarshen sati ko ƙarshen wata ba, a'a. Ai gida na iyali lokaci ne Na zamantakewa. Lokacin cin abinci ma lokaci ne na tattaunawa. A zauna a ci abinci tare, kamar yadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka. Wani lokaci ma yakan haɗa matansa duka a ci abinci a gidan da yake, ya haɗo iyalansa a zauna a ci abinci, a fahimci juna, a ƙara kusanci da juna. Wannan, ‘yan uwa, tattaunawa ginshiƙi ne mai matuƙar muhimmanci da zai riƙe aure, ya riƙe iyali, a samu ci gaba, a samu ƙauna da fahimta, kuma a san inda matsaloli suke domin a warware. Ba shakka in dai ana zaune za a samu kurakurai tsakanin juna, za a samu rashin fahimta wani lokaci, amma in aka zauna aka tattauna sai a samu fahimta, sai a warware matsala a cikin sauƙi insha Allahu ta'ala. Sai abu na ƙarshe shine zumunci. Mu sani cewa aure ba wai tsakanin mutum biyu ba ne kawai, mata da miji, a'a, ya shafi dangi da dangi, bal yakan iya zamantowa ƙabila ma da ƙabila. Shi yasa aure zumunci ne. Ya kamata, bal wajibi ne ga ma'aurata su kiyaye zumuncinsu. Iyayenta iyayenka ne, ‘yan uwanta naka ne, iyayensa iyayenki ne, ‘yan uwansa nasa ne, ‘yan uwansa naki ne. Lallai ne kowanne a tsaya a kiyaye wannan zumunci da Allah ya ƙulla ya haɗa. Allah yana son zumunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ayoyi da dama wanda yake nuna zumunci da girmansa. Manzonmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwaɗaitar da mu riƙe zumunci. A cikin hadisi na ƙudusi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa zumunci, duk wanda ya sadar da zumunci Allah zai sadar da shi da rahamarsa, wanda ya yanke zumunci Allah zai yanke shi daga rahamarsa. Da haka ‘yan uwana, mu sani cewa zumunci wajibi ne. Waɗannan su ne daga cikin ginshiƙai kuma tubalai masu ƙarfi da suke riƙe iyali, su riƙe gida ya zamanto gida mai daɗi da jin daɗi da ainihin annashuwa. Allah ya haɗa kowane gida na musulmi muminai a cikin aljanna kamar yadda ya haɗa su a nan duniya. Allah ya mana albarka, ya kare mu daga dukkan wasu fitintunu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.